Wani tsinannen tsoho wai da sunan shehi aka sa shi a social media fa ake yadawa fa, ya ce Annabi Muhammadu me zai nuna masa? Shekara nawa yayi yana sallah? Shekara 33 yayi, shi ko shekara 70 yayi. Har a gaya masa, har Annabi ya bar duniya mutum nawa ya sa a musulunci? Shi ya sa sama da mutum miliyan 10.
Zan fara faɗi farkon wa'azi na ce mutum ɗaya ɗaya da suka yi amfani da la ilaha illallah hannuna sun fi mutum miliyan 10. Zamanin Annabi mutum nawa ke Maka da Madina har suka yarda da la ilaha illallah? Ba mu tsere ba nan. Shekarar shi 20. To, Saudiyan da kanta ba ta cika miliyan 10 ba tukun. Sallolin nan nasa ɗan shekaru 13 na yau shekaran mu 70 da yan kai. Ba mu fasa sallah ɗaya ba. Ba mu fasa azumi ɗaya ba. Annabi ya shekara 70 ne yana sallah. To ku gane a kai ku cikin raman Ubangiji, Annabi na nan, Shehu Ahmadu Tijjani Ibrahimu Anyasu na nan, amma da
Kuma shehi ne wannan shehi ko shedan? Ko shedan bai faɗi wannan iskancin ba, ko shedan bai gaya wannan abin da ya fi wannan muni. Ya ce Allah in yayi barna a Ƙur'ani shehunnansu suke gyarawa. Wai wannan duk shine addinin musulunci? Waɗannan tsinannun mutane, la'anannun Allah, suna gaya wa Allah maganar da ba dan haƙurin Allah ba sama sai ta rikito ta rufe mu. Amma magana akan waɗannan shine sai a ce ka kafirta mai la ilaha illa. To in dai waɗannan musulmi ne dan la ilaha illallah da suke faɗa da bakin su, Fir'auna ma musulmi ne, dan Fir'auna ma ya faɗi la ilaha illallah da ita ya cika. Amma na san ko giyar wake kasha ba za ka ce Fir'auna musulmi ba ne. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Fir'auna ya ce musulmi ne kuma yana yayi la ilaha illallah, amma ƙarya ne. La ilaha illallah ba kawai faɗarta da baki ke mai da mutum musulmi ba, sai ka san me ma'anarta, ka kiyaye, sai ka yi duk abin da ta ce kuma ka bar duk abin da ta hana, to shine ka zama musulmi. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna, sai wanda ya shaida gaskiya kuma ya kiyaye ta. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, qul amantu billahi thumma istaqim. Wannan shine ka'ida. Amma kawai kana faɗar kalma, ƙarya kake. Ubangiji ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Ƙarya suke da yawan su, ko sun ce sun yi imani da Allah, ƙarya suke, shirka suke yi. Da Allah ya ji kansa da rahama. Da yawan ɗariƙu raba mutane suke da Allah. Kishiyoyi ne ga manzo Allah fa, kishiyoyi ne ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ka gwada ka gani, duk inda Annabi ya ce ai kaza sai sun saba. Amma sai su ta surutu da baki, mu masoyan Annabi ne, mu Muhammadawa, mu kaza. Ƙarya ne. Inda gaske kuna son sa, me yasa ba za ku tsaya akan abin da ya tsayar da ku ba? In kana hubbuka sadiqan la ata'atahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Inda gaske san Annabi kake, za a samu kana bin sa sau da kafa, domin ka'idar duk masoyi yana bin masoyinsa ne sau da kafa. Amma ka ce kana son Annabi, ka saba masa a zikiri, ka saba masa a salati, ka saba masa a kamar sallah, kai hatta haɓaka in aka kalla ka saba masa, a sa tufafi ka saba masa, a tarbiyyar ƴaƴa ka saba masa, a komai ka saba masa, kuma duk da haka sunanka masoyinsa. Kai hatta a rukunin musulunci da ya kawo ka saba mai, dan sai da ka ƙara naka. Shi ya ce al-islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima sala wa tu'tiya zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja albayt. Wannan su ne rukunan musulunci biyar da Annabi ya faɗa a hadisin Jibrilu. Amma kai ka ce wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Yanzu ka ƙara ko baka ƙara ba? Manzo Allah ya bar sharuɗan musulunci da ƙawa'id na musulunci da arkanu na musulunci biyar, kai yanzu ka haifar da na shida. Wannan dai maulidin da muke gani, tumuwa da faduwar, wai ita ce wai in ba a yi ba musulmi ba ne ba. To wane irin musuluncin naka?